Sai ta kira baban a waya. Kira a waya. Hello daddy, ya ce a wance kaza kaza kaza. Ta ce ba daddy, ka kashe min aure, hankalinka ya kwanta.
A'a.
Sai ce a kamar yana kashe miki aure, hankalin ya kwanta, bayan duk abin nan da ya faru kina sane, kin san abin da ya faru da ni. Da labarin gaya maka in je kenan. Tsakanina da kai Allah ya isa.
Subhanallah.
Allah ya tsine maka albarka.
Ubanta.
In Allah ya ba za ka gama duniya lafiya ba. Ta kira baban a waya ta gaya mashi wannan maganar.
Subhanallah.
Wannan sai ka ce ƙarya ake gaya maka. Ka bince wannan magana?
Kai.
Baban sai da ya gama ji ya shiru, ya gama nazari, sai ya ɗauko waya shi, wallahi billahi har text ɗin sai da ya kawo mun. Sai ya rubuta wance, ya kyata wannan suna na girmamawa na uwar shi. Ya ce kin kira ni a waya ba saƙo ba, bakinki da kunne na kika ce min na kashe miki aure, alhalin kin san halin na shiga, kuma ne ƙoƙarin ƙara jaddada miki abin da shiga, amma kika tsine min albarka. To ga ansa. Wallahi tallahi Alhaji Aminu, akwai wata mata ta sa jikina ya sanyi yau kamar kwana 3. Tana kallon wannan shirin. Ta kira ta ce Mustapha, ina so ka taimake ni don Allah. Na shiga social media. Ina mata aure ce. Ina neman kawali da zai haɗa ni da wanda zai kwanciya da ni.
Subhanallah.
Mijina zai banne ya tafi wata 7, wata kaza, wata kaza, bai damu da ni ba. Wani ya zo gabana kan wata yarinya tun da ciki, tun da suka rabu, ya dake ta, ya wannan, ya wannan, yarinyar ta zo ta koma gida har ta haihu, har yaro ya kusa shekara bai taɓa zuwa ya maga abin da aka haifa ba. Da zo suka same ni akan maganan gashi gashi da sauransu, na kira shi ya zo muka zauna, yana ta wani cika yana batsewa, wai idan yau an so a raba shi ita wallahi sai an mashi wani sabon aure. Miliyan kaza ya dinga lissafi, ina ta kallon shi. Ne magana da shi sama da awa 1 a waya, na ce ina so in baka shawara, kar ka ba wannan magana ta je kotu. Yarinyar nan ka bata a gida sama da shekara 1, ta yi goyon ciki, ta haihu, duk abin da za aka gama ba hannunka a ciki. Yanzu ta wannan magana ta kawo ƙara, wannan ta so mu je mu shiga mata gaba al'amuranta, wannan shawara zan baka. Shi kaza kaza kaza, shi wa ya dinga maganganu. Da ya zo suka zo da wani kanin mahaifin shi ne kanin waye, na ce ma kanin mahaifin ina ganin kai ba masoyin shi ba ne domin Allah. Idan kai mai son shi domin Allah ne, zaka gaya mai cewa wani abin da kake ba daidai ba ne, ka bari.
Sosai.
To wallahi shi yanzu za a raba shi da mata, wallahi sai an mai aure, sai an yi kaza. Lissafin su kenan fa. Da muka je kotu bai san sadaki za mu bashi ba, 500,000 sadaki, muka fal ɗarin shi muka bashi, aka tabbatar da saki a kotu. Akwai matar da ta zo ta same ni ta ce Mustapha, iyayena sun zalunce ni, kuma sai mun yi hisabi da su a gaban Allah. Na ce subhanallahi, haba haba mama, saboda gaga ta tsohuwa ce. Na ce ya kike wannan maganin, bai kamata ba mama, da Allah ki bari. Ta ce ina gaya ma gaskiya ne. Ta ce na bar ma Allah. Ta ce na tashi da kyau na da kima da daraja, ana zuwa ana suna, babana ce sai na yi digiri. In an zo ya kora, in wannan ya zo ya kora, in wannan ya zo ya kora, har mamata ta goyi bayan shi ana kore koren nan. Ƙarshe sai 'yan uwan aljanu suka shiga wannan maganar. Wata rana wani yaro ya ce salamu alaikum, ana sallama da wanci.
Arewa TV take gabatar da Shahara, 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 Shahara.
Shahara.
Assalamu alaikum jama'a. Barkamu da sake saduwa a wata Larabar. A yau ma mun zo muku da ci gaban tattaunawarmu da Malam Mustapha, wato Malam Mustapha Idris Yusuf Matchmaker, ko a Hausance mai dalilin aure. Malam Mustapha za mu ci gaba tattaunawa da shi a wannan tasha ta Tauraro Arewa TV a shirinmu na Shahara Talk Show, wadda ni Alamin Sale nake gabatarwa. Sannan kuma muna ƙara godiya gare ku, muna ƙara godiya ga kuma members ɗinmu wanda suke subscribing membership. Mun gode, Allah saka da alheri da wannan ƙarfin gwiwa da kuke ba mu. Mun gode, mun gode. Sannan kuma da Allah kada a manta dai da sharing mana shirin da wanda ba su subscribing kuma su ƙara mana ƙarfin gwiwa na subscribing, sai kuma sharing wa 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode, Allah saka da Malam Mustapha.
To, ga mu gare ka, bismillah.
To saboda haka me amfanin wannan auren? Ka dage, ba a ce kaka ba 'ya'yanka ilimi ba, ka ba 'ya'yanka ilimi ingantacce. Ni yanzu 'yata idan miji ya zo yana santa, tana secondary school, kana santa, eh, Allah ya muku albarka, ku je ku yi aure. Alhaji Aminu, ni ke ganin fitina saboda ni ke da masu neman aure a hannuna. Akwai masu digiri, akwai masu digirgir, akwai masu digirgiriri ne ko menene? Bayan su sun wuce digirgir din, sun yi PhD. Wallahi tallahi ba miji. Akwai matar da ta zo ta same ni ta ce, "Mustapha, iyayena sun zalunce ni, kuma sai mun yi hisabi da su a gaban Allah." Na ce, "Subhanallah, haba haba mama," saboda ga ta tsohuwa ce. Na ce, "Ya kike wannan maganin? Bai kamata ba mama, da Allah ki bari." Ta ce, "Ina gaya ma gaskiya ne." Ta ce, "Na bar ma Allah." Ta ce, "Na tashi da kyau na da kima da daraja, ana zuwa ana suna, babana ce sai na yi digiri. In an zo ya kora, in wannan ya zo ya kora, in wannan ya zo ya kora, har mamata ta goyi bayan shi ana kore koren nan." Ƙarshe sai 'yan uwan aljanu suka shiga wannan maganar. Wata rana wani yaro ya ce, "Salamu alaikum, ana sallama da wance." Ita ke ban labarin nan. Ana sallama da wance, sai baban ya fita a fusace. Da baban ya je waje sai ya ga wani katon jaki amma kare ne. Girman jaki amma kare. Sai a ƙofa gida ya kalle shi haka, siffa dai ga siffar jaki amma kuma kare. Sai ya ce ma yaron, "Kai, waye ya aiko ka kira wance?" Sai ce, "Baba, gashi na gaban ka, ga mutum na gaban ka." Shi yaron da mutanen wurin mutum suke kallo, baban ga abin da ke kalla idan shi.
Amma shi baba Ke kallo daban.
Sai ya koma na gaya maman, "Kin ga shegantaka, hawan katon kare ya kawo min gida kaman jaki, kaza kaza kaza."
A ce wai shi yake neman wacce.
To ƙarshe dai ta yi digirin ta kammala, uwar ta rasu, uban ya rasu.
An bata haka nan.
Ga ta a yanzu tsohuwa ce, sai muna magana dan na san cewa ba wai ta girme ni nesan nesa ko ma kusan sa'a mahaifiyata. Sai muna magana, tana ban labarin ta yi wata makarantar mata kaza kaza. Ce, "Ai ni ma nan na yi." Ta ce, "Ai makarantar ba maza da mata musu ba, ai mata." Ta ce, "A'a, ai wannan makarantar mun yi maza da mata." Muka fara gaddama, na ce, "A tsaya mama, shekara ki nawa?" Wallahi ashe yarinya ce. Lokacin da muke makarantar magama tana primary.
A'a. Ke kai ta mama, ashe Ashe karamar yarinya ce kai
Ashe yarinya ce. Ta tsufa, sannan ƙarshe ta ɗauko ciwon ƙanjamau.
Subhanallah.
Kuma ba auren, ga tsufa, ga lalura, a yanzu kuma ga digirin an samu.
Mara amfani.
Me amfanin shi? Saboda haka yau akwai mazajen da za su auri mace za su yi karatu. Misali, zan baka misali. Akwai abin da mutane ba su ganewa, sai ka zo wani ya zo ma ƙarya, yakka baba ba damuwa za ta yi karatu in Allah ya daka kaza kaza, sai ya je hana ta. Ni in kai mai ata haka, wallahi baka isa ba.
To a za a yi a rushe ne ai.
Ai ka san wani kwanya rubutun zai ci, ai shi yanzu na aure ki. Ka sa akwai wani mentality za mu sa shi a, ka san mu Hausawa ne dama ko wani lissafi daban na namiji, yana ganin in ya aure yarka shikenan ya zama shine uwarta, shine ubanta, shine komai, shike da iko, ya ma fika ƙarfi da iye.
Eh, to abin sa suna ganin ai haka yake addini, shi yasa miji shine yafi
Hurumin miji daban, hurumin uba daban. Hurumin miji daban, hurumin uba daban. Shi yasa namiji ke kama yarka ya mata ɗan karan duka saboda ya isa. Ya kama yarka ya wulaƙanta ta, ya tozarta ta saboda yana ganin wai an ba shi ƙarfi. Alhaji Aminu, ƙarfin da aka baka kenan ka wulaka? Haka manzon Allah ya zauna da matan shi? Haka manzon Allah ya rayu? Irin ƙarfin da manzon Allah ya nuna kenan akan matansa? Ha, ko gidan manzon Allah, kamar da ake magana cewa me yasa aka ce manzon Allah ya hijira, ya bar gidan, ya kaurace masu, ya je ya ce kwana 30, ya kwana 29 ya dawo.
Kuma suka nuna mishi su mata ne, ya ake baka ƙara kwana.
Ya baka cike sai 30 ba, misali kenan. Kaga ana samun saɓani, ba ba a samu ba. Amma wai kaga mutum wai ya kama mace dinga dukanta duka na fitar hankali.
To ai duk mace mai dukan ma, duk namiji ke mai dukan mace ne, ba na sa shi ma a cikin ma.
Wai shi yana da ƙarfi, shi yasa muke wannan maganan. Ba mun ce wai mu ba ma buƙata a zama aure ba ne. Idan ka zo da wannan mugayen ɗabi'un, sai mu kai ka kotu, kotun shari'a musulunci, sai mu roƙi alƙali ya raba mana aure. Nawa ka biya sadakinta? Kaza ne. Waya za mu hulki? Allah ya yarda da hulki. Fammarat bihi, sai mu zo sai wata fanshi kanta, shikenan sai mu sawaka.
To me ke kawo irin wannan? Wani lokacin kwaɗayi ne na iyaye, kwaɗayi ne na 'yan matan, kwaɗayi ne na zarawarawa. Bazawara kawai ita idanta a buɗe kar ta so daga mai naira. Ba na baka labarin wani ya zo bai shi ƙungiya asiri, ko ka manta?
Sosai, a ina, masu kallo ma ba su manta ba.
Yarinya ta tana son shi. To abin da nake so mutane su gane, Allah baya shiga, baka shiga hurumin Ubangiji wajen arziki ko talauci ko a'a. Yau Allah ya ga dama sai ya ɗauka daraja kai kai wani wuri can daban. Wanda ya kai can kuma sai Allah ya dawo da shi gida.
Sosai.
Na ga matan da ake kallon su da an suka fito, yanzu wata muna tsaye muna fiye da wani haka, ana ce mai Shehu Tatali, irin agent ne haka na gidaje. Sai wata mata ta zo, sai tana bara a taimaka mata fi sabilillahi kaza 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 kaza, ta manyanta ba gunin ban tausayin kagata.
Ya sarki.
Sai muka bata sadaka. Sai shi ya ce, "A ke tsaya, wannan ba wance ba ce?" Sai ta ce, "Ni ce." Ya ce, "Inna lillahi wa," shi wanda ma Farfesa ba ɓoye ɓoye. Ya ce, "Inna lillahi wa," ya ce, "Kaga ta nan wurin?" Ya ce lokacin ya kira ni babban mai kuɗi a jihar Kaduna, ya ce ita ce shugabar cefanen gidan. Duk wata 6 ake sai mata sabon mota. Duk wata 6 sai a mata sabon mota. Kuma kuɗin cefanen ba wai ana cewa in tana son naira miliyan 1 misali, sai a bata miliyan 5 ko miliyan 6.
A'a. Sai abin da ta gana mata.
Sai abin ta je ta yi ta dawo. Ya ce, "Anya baki cuci Alhaji ba kuwa?" Shi ya ga maka bai da rufi. Ta hawaye ba magana, sai hawaye da share majina.
Ya sarki.
To abin da muke magana shine yau in kana kallon arziki ne, masu arziki ne suka da ba su da shi.
Sosai.
A matalautan nawa ne? Nan na faɗa wani bawan Allah ka ce ka gane shi, na ce maka mai gidana ne. Yana faɗa da bakin shi cewa shi talaka ne, amma ka duba matsayin da Allah ya kai shi a yanzu. Dan yanzu ya ɗauko naira miliyan 10 ko miliyan 20 ko miliyan 50 ya ce Mustapha san aljihunka, ba komai ba ne, amma da bai da naira 10. To saboda haka mu dawo cikin hankalinmu, kada mu kalli mutum mu kaskantar da shi, kada mu kalli mutum a wulakance, kada mu kalli mutum a matsayin bai da shi dan ya zo. A'a, duba mutuncin shi. Akwai wanda ya cancanta a bashi aure da kima da daraja da mutunci, amma saboda bai da abun duniya sai a ce ba za a bashi aure ba. Alhaji Aminu.
Kai kai kai.
Alhaji Aminu, akwai wani dan majalisan dattawa ne ko na wakilai ne, muna dan waya haka lokacin, sai ma na kira sai ta dan shan kanshi mai ma ɗaukan wayata. Wata ran na je Abuja ina son ga minista. Ministan Abuja Muhammad Bello ya bani appointment. Na shiga Abuja, da yake ka san ka je ɗakin ganin minista ɓangaren ku daban. Dan zauna ka dan shayin ku da dan biskit ɗin ku da yan jarida kuna karantawa. Na zauna haka a ɗakin ganin ɗakin saukar baki na minista. Ina zaune, sai gashi a can shi ma ya zo ganin minista. Duk manya kowa ga wancan a can, ga wancan a can. Ya kyallar ido ya kalli ni, "Aha, Haji Mustapha." To ka sai wannan wurin dama na manya ne, ni ne aka nace ya gaji.
Kai ma babba ne.
In kujerar da ka zo ni ma kanta na zauna.
Yawwa.
Mun zo maka minista, kai ma minista ka zo gani.
Shikenan. Ku Sai ga ku zo kun yi tarayya a wuri guda.
In na kira ka a waya. Mun yi tarayya. Mu duka mu ga mun zo maula. Maula. Eh, ka san shi Muhammad Bello, Allah ya saka mashi alkhairi, mutumin kirki ne. Wato ina mu'amala da shi tun yana chairman na Hajj Commission of Nigeria. A lokacin muna gabatar da shirye-shirye tare da shi, haka zai zo gidan talabijin din mu a shirye-shirye. Kafin to haizon minista bai watsar da mu ba, wasu abubuwa ana zuwa ya kira mu mu je da sauransu. Allah ya saka mashi alkhairi, gaskiyar magana. To mun je, kai ka zo ganin minista, Mustapha ya zo ganin minista. Hanyoyin da ka buka shigo ni ma suna biyu na shigo.
The same protocol.
Saboda in ka zo, kafin ka zo sai an ga sunanka a rubuce, sai ya baka appointment, sai ya yi kaza. To duk wayannan ƙa'ida ni ma an bani, ga mun zo mun zauna. In ka kalli Mustapha bai kai ba, a'a. To ga mu duka a kujera ɗaya, duk muna zaman jira.
Kuma ba zuwa ya wuce da ba mutum ce a jira shi ma
Sai ya jira. Ni kuma na in ma kiran zai sai an fara kira na. Ka bai ci magana?
Sai na ka riga shi zuwa.
To saboda haka baka kaskantar da ɗan adam. Kar ka yadda ka wulaƙanta mutum, kar ka yadda ka kaskantar da mutum, balantana akan magana aure.
Kuma dole kaskantar da shi wallahi, ko yana yaro ne ba zai taba manta ba.
Ba zai manta ba.
Shi wallahi.
Saboda haka maudu'in da muka fitar muke tattauna kai shine abin da ya shafi zaɓi. Zaɓin nan yana da faɗi. Zaɓi na ganin talauci a jikin wane, a'a zaɓi na wane bai kai ba, a'a baki san gajere, a'a wannan ya kaza, baka halice shi ba. Baki halice shi ba. Wai a'a ni gaskiya Mustapha ni yi min kama da baban Badaru.
Kai Baba Badar, kana jin mu Baba Badar.
To Da Allah, ni waye Baban Badar nan ne?
Baba Badaru na manta ainihin sunan shi. Akwai sunan nashi, na manta ainihin sunan shi.
Baban Badar, ga lamba ta 08062532011, mu gaisa da kai in san ka.
Yawwa, ba ma kenan sauraron mu.
Eh, ni ana ta cin Baban Badaru. Ah, wannan kan Baban Badaru. Shin Baban Badarun da kike magana shi halicci kanshi? Ban ina so ni in ga Baban Badaru ne, in ga yanda yake.
Zan nuna maka hoton shi.
Yawwa. Ka fahimci wannan abin, Alhaji Aminu, ya mutane ke kaskanta da halitta Allah. Allah ya ce fa shine ya khluqu ma yasha'u, shi ke halitta abin da ya ga dama. Saboda haka me na zaɓi iyayenmu a baya, ka duba za ka ga wata, in kaga aka ce maka wannan shine baban suwa ne, in kaga wani zane a fuskar sai ka sha mamaki.
To ko shi mun kai baban da take magana, ai mutum ne kyakkyawa kawai, dan dai irin act ɗin da aka bashi ne kawai Sauran ba wai wani mutum ne har da a ce misali baka irin ka ce kamai banda ma kamai ta ce ya ce to kamai mutum ne a zahiri, mutum ne mai rufin asiri, amma kaga a cikin act ɗin da ake bashi, ana bashi act ɗin talauci na ƙarshe.
Yake yi. Oh, shine mai yagari mai gagge rigar nan.
Ya ga riga Wannan sirri haka da sauransu.
wannan sirri haka. Naji.
Eh, kaga yana rufin asiri, amma kuma kaga ana bashi acting shi ma haka, shi ma ban ba Haka to ana bi ne based on wannan acting din kawai, shikenan sai kaga in ma za a kwatance da talauci misali, sai a ce kamai.
Ka gani? To ka gani.
Ka gani?
To saboda haka idan yau kika wayi gari kina hangen wannan, sai kin fada kin yi zaɓen tumun dare. Kin ga a'a, kin hangi Mustapha da Timbi ko kin ga Mustapha ya miki, baki san ban da ko sisi ba, sai kin fado ki ga ashe ba lissafin ki haka yake ba, kin ga ba za a zauna lafiya ba. Amma in kin auri Mustapha domin Allah, wala kullum burge ki zan zaki ta mun addu'a ma Allah ka azurta mu wannan bawa naka.
Sosai.
Kuma je Allah ya azurta mu tare, ki ga mun zama kamar yadda wancan Michael ɗin Miklab ne ba mu misali da matar shi.
Da matar shi in.
Tana biyayya ga tana cikin rufin asiri. Sai dai kuma ta wani ɓangaren, Alhaji Aminu, wasu matan kuma suna ƙoƙari su riƙe amana, amma wani namijin sai ya kai gago din ya samu rufin asirin, sai da zama ita wulakantawa kuma.
To gaskiya bai san me yake ba. So da kaga ana magana kan cewa in baka da shi, duk matan da ka aura baka da shi. Wasu mutane suna ganin kan cewa wai ai kaman kai ne ka je ka nemo, ita na zaune gida ba ita ta je ta nemo ba. To duk wanda zai baka wani contribution na hanyar neman ka, ka gane, ko yaushe za ta tashi da daddare ta maka addu'a, ko yaushe ta burinta a ce Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya azurta ta, Allah ya azurta ka, saboda za ta yi alfahari kuma tana alfahari da arzikin da kake da shi in ka samu. Ka gane? To Allah zo ansa addu'a, ba ka san addu'an wanda Allah ya ansa ba.
Haka.
Me bi addu'an ta ne Allah ya ansa, kai baka sani ba. So ka zo kai kuɗin kuma ka mai da ita abu wulakantarwa. Ka auro wata yanzu, ka nuna wacce ta aure ka dan saboda kana da shi da arzikin ka ta same ka. Ka gani? Sannan kuma ka kasance kuma ita wannan ita ce abu ƙarshen ta ma a mako ne ta ce ya za ka ga daidai fi sabilillahi a rayuwanka?
Ita ce kaskantacciya. Babu,
Ba zai yiwu ba.
Ba zai yi ba. To kaga Allah ya sa mazan sun ji. Wanda ka wahala, ta wahala, ta yi haƙuri da kai, ta aure ka a babu, saboda misalin ka ji na baka ya faru da yawa. Wallahi wani sai kaga sai ya kai ya kai ya kai sai kalima. Bari in baka wani misali na biyu. Akwai wani mutum da aka yi shi a garin nan, babban mutum ne, ko da ke a lokacin ka bai zama babban, yana cikin talauci. Babu. Yana cikin yanayin rayuwa bai da shi. Yakan zo inda muke fira mu zauna ma ana fira, ya tashi tafiya a bashi 50 100 ya tafi.
Allah sarki.
Alhaji Aminu ba musulmi ba ne. Akwai wani karatu da suke a church haka, wani Bible stories ne na menene suke yi, sai ya wata baturiya. Haɗuwar sauran baturiyan sai ta koya mashi wasu sana'o'i da sauransu. Kafin ta bahaushe ko ta yara da kifta da bismillah, ya zama biloniya. Ni da shi muke magana, ya ce mu Mustapha, ya ce da 'ya'yana da jikokina da 'ya'yan jikokina ba su talauci ba. Saboda ya ga madarar kuɗi ta kai madarar kuɗi.
Ikon Allah.
Bature nan sa tare, 'yar ƙasar Holland ce. Har kuna magana ta ce ya kira ta a waya, kuna magana ko irin ta irin video call ɗin nan. Ta ce ka riƙe wani da kyau, mutumin kirki ne kaza.
Eh, ku yi video call
Da ya zo ya shahara, ya zama shahararren biloniya, sai ga wannan baturiyan ma bai kamata ya alaƙa ita ba, ta mai tsufa.
A'a. Ita sila.
Ita sila. Suka fara. To a lokaci in ta samu labarin cewa akwai Al'amin zai iya roƙon shi da Allah cigaba da soyayya, za ta zo ta same ka. Ni muna tare da shi a Abuja. Ya zo ɗaki na inda ya sa aka kama mun, da ya zo sai dinga faɗa cewa inda ya ce a kama mun ai ba nan ba ne. Sai na ce a ni nan yayi mun. Ina cikin wannan dukiya ka ce nan bai mun bai gari cikin rufe asiri nan ya mun, ya ce a inda ya ce a kama mun kuɗin da ya biya ba nan ya ce a sani ba.
Allah sarki.
To ya zo da safe muna magana, Sai ta kira shi a waya a gabana yake ce mata, ban ce kar ki sake kiran wayata ba?
Subhanallah.
Ban ja miki kunne ba? In kika sake kiran wayata zan wulaƙanta ki. Kawai kashe wayar shi. Bawan Allah nan ya zama mai kuɗi na fitar hankali. To ƙarshe sai wannan matar ta samu wasu ce mata, to ai harkokin ma da ke na kasuwanci na a doka ƙasa kina yin ƙarar shi. Za a yi yin kaza. Ni da lauyan shi muke wannan magana.
Eh.
Aka je aka shigar da ƙarar shi, aka yi kaza, kai magana dai ga ta nan har aka je magana ta kai da yake harka kuɗi ne. Na je Central Bank na interview da wasu jigajiga Central Bank akan maganar matsalar shi. Ƙarshen ƙarshe dai a gidan yari ya ƙare.
Subhanallah.
Ya dawo muna waya da shi kwanaki ya mun rantsuwa da Allah ya ce wallahi tallahi kai dubu kai Allah ya kyauta. Kawai ka tsaya a wannan gabar. Alhaji Aminu. Saboda haka wannan gaba ce, kar ka wulaƙanta matar da Allah ya azurta ka da ita. Ke kuma ki haƙuri da irin ɗawainiyar da kuka yi ba kake riƙa bugun ƙirji, ai da ni aka nemi kuɗi, da shi aka nemi kuɗi aka samu kuɗi a ina?
To wasu kuma suna da wannan matsalan su kuma wasu.
Kina kwance a gida ya je ya wahala, ruwa ya dake shi, rana ta dake shi, ya gama wahala ya ce da ke aka nemi kuɗi, da ke aka nemi kuɗi a ina?
To gaskiya fa dai da tunda fa ai duk wahalhalu ta jure wahalhalun da aka sha fa.
Amma ita ce kama tana ci.
Eh.
Ai lissafin ki ƙwace matan kenan, ai da ni aka nemi kuɗin ta ina? Da ma kin dan sakaya ki ce tun bai da shi ne haƙurin zama da shi a haka. Waya ma ki ce wai da su aka nemi kuɗin, da su aka yi wahala.
A to kuskuren ne, eh, no, da su aka wahala daidai ne, amma da su aka nemi kuɗin shine wannan za a ce ba daidai ba.
Haka suke cewa ai da su aka wahala samun kuɗin. Ba ta san fahimta kai hustling ba.
No, amma ka san akwai masu share irin wannan abun da matansu in an ji an samu nasara zai to mun samu nasara kuma ana nema ya ce to gashi yanzu mun je wuri kaza muna sa rai da Allah mu ci da addu'a, ya ga mu dan ta taya shi addu'a, sai addu'a tare kan cewa Allah ya tabbatar da wannan.
Wannan kalaman. Eh, a tabbatar da wannan.
To kaga to ai kaga sun nemi kuɗin tare kenan, ni dai a nawa ra'ayin fa.
Akwai masu haka. A'a, a'a.
Amma sai amma to te gori ne kuma ka san mata shi ne kawai bai kamata ba kuma ai.
Alhaji Aminu, wata fa gidanka take duka ta ce ta ci wannan gidan wallahi.
Mm.
Ta ci gidan nan kawai saboda ita da ita aka yi wahala wannan gidan ta ci wallahi saboda tana ganin ta haifi 'ya'ya da kai. Wani mutum kwanaki aka yi faru da shi, matan ta ɗauke takardun gidan shi.
Mm.
Wai ta ci wannan gidan saboda gace da 'ya'ya ga kaza ga kaza ga kaza da sauransu.
Yana raye.
Yana raye a nan garin Kaduna, ya zo yana ba mu labarin yanzu ya za a yi kaza, ya za a yi kaza. Shi yanzu yana so ya sai da gidan ne.
Mm.
Kuma ga takardun gida a hannunta. Ya karanto mana rashin adalcin wannan matar.
Mm.
Shi to kaka damu. Muka je da shi muka yi police report na ɓacewar takardun gidan shi.
Mm.
Wuri kaza, wuri kaza, wuri kaza, muka yi wannan takarda ta ka'ida. Muka je muka affidavit a high court.
Mm.
Ka fahimta?
Mm.
Muka garzaya wurin hukumar da ke kula da tsara gidaje da sauransu.
Mm.
Muka je muka shaida koke, aka sake mana takarda ta ɓacewar wacce takardun, ga police report, ga takardar kotu affidavit, ga kaza, muka haɗa muka ba da, aka sake mana takardar da ke hannun waccan matar.
Mm. Mm. Mm.
Ka fahimta?
Mm.
Kaga ita me a hannunta?
Ya zama bogi.
Gaibu. Aka zo aka sai da gida. Duk wanda ya siya wannan ko kun siya ma kun siya gaibu.
Ga takardu a hannuna.
Ga takardu a hannuna. Wanda ya sai gidan aka ce mai gashi gashi, ana zuwa aka je da lauya da 'yan sanda, bayan an gama ciniki tana aka ce an ba ta sati 3 ta bar gidan.
Mm.
Da ta tinkawo shi ko mutumin ka ya cika rigar shi da iska ya kara gaba. Wasu matan suke koran mazajen Alhaji Aminu. Wata mata idan ka je ka zauna da ita sai ka tabbatar da cewa wannan mata ba adala ba ce.
Sosai.
Saboda duk kyautatawa mijinta na mata wallahi. Rufin asiri da komai duniya tana samu, amma wallahi ba mata kirki ba ce. Wata kuma ka same ta a gidan mumina ce, mutum ne kirki, amma shi dan
Sai a hankali.
ai ban dai faɗa ba ko?
Ce shi a hankali.
Eh, sai a hankali na alkalma ka ba.
Mm.
Ka tsanancin ne su ya shiga. Ka fahimta?
Mm.
Saboda haka sai ka ga ba adali ba ne. To kaga idan muka koma maganar mu ta baya, yau idan uwa ko uba sun hangi yarsu na iya shiga cikin wancan kakanikayin, ka fahimce ni, ba za su yi ta shiga ba.
Mm. Mm.
Kai da kake magana ta ɗazun wanda ke ganin cewa ya isa da yakka dan ya wannan lissafin na maza fa akwai shi na gaya ma da yawa fa.
Mm.
Wannan ganin in ya aure yakka fa shi ya gama komai, zai tozarta ta, zai wulaƙanta ta, ko ba haka ba ne?
Ina bai isa ba.
Ba haka addini ce ba.
Mm.
Wani ya zo gabana kan wata yarinya tun da ciki, tun da suka rabu, ya dake ta yi wannan ya wannan yarinyar ta zo ta koma gida har ta haihu, har yaro ya kusa shekara bai taɓa zuwa ya maga abin da aka haifa ba.
Mm.
Da zo suka same ni akan maganan gashi gashi da sauransu, na kira shi ya zo muka zauna, yana ta wani cika yana batsewa, wai idan yau an so a raba shi ita wallahi sai an mashi wani sabon aure. Miliyan kaza ya dinga lissafi, ina ta kallon shi. Ne magana da shi sama da awa 1 a waya, na ce ina so in baka shawara, kar ka ba wannan magana ta je kotu. Yarinyar nan ka bata a gida sama da shekara 1, ta yi goyon ciki, ta haihu, duk abin da za aka gama ba hannunka a ciki. Yanzu ta wannan magana ta kawo ƙara wannan ta so mu je mu shiga mata gaba al'amuranta, wannan shawara zan baka. Shi kaza kaza kaza, shi wa ya dinga maganganu. Da ya zo suka zo da wani ƙanin mahaifin shi ne ƙanin waye, na ce ma ƙanin mahaifin ina ganin kai ba masoyin shi ba ne domin Allah. Idan kai mai son shi domin Allah ne zaka gaya mai cewa wani abin da kake ba daidai ba ne ka bari.
Sosai.
To wallahi shi yanzu za a raba shi da mata, wallahi sai an mai aure sai an yi kaza. Lissafin su kenan fa. Da muka je kotu bai san sadaki za mu bashi ba, 500,000 sadaki, muka fal ɗari shi muka bashi, aka tabbatar da saki a kotu.
Shikenan.
Me a ci? Wani auren ba gara ki zauna gidanku ba? Gara ki zauna gida wallahi.
Gaskiya. Auren da ba kwanciyar hankali.
To saboda haka kar ku yi hangen wannan zaɓe-zaɓen cewa a'a kaza a'a kaza a'a kaza, bar ma Allah. Yanzu wannan yarinya da na ga maka fara kyakkyawa da ke so na, wai kin ji 'ya'yana 16, mata na 3.
Ta kauce.
Kin blocking ina. Ka bai ji magana? Na yi dariya, na yi dariya ni kaɗai. Na ce ka ji dan Allah.
To dama ba kai ka kar zoman ba.
Ke kike to shine rataya.
Ita gani ta ce kana so.
Ke kike son Mustapha.
To ba kai ka bi ta ba ka ce kana so.
Ta ga hanci. Eh mana. A yana da shi mana Alhaji Aminu. A kamar kana hasada.
To ga nan kamar an naushi fara aka ce ta abun nan ba.
To ka gane abun. Saboda haka ai aure domin Allah. Kai aure domin Allah. Maza masu san mace saboda mama, masu san mace saboda bayanta, masu san mace, ku duba Allah, Allah ne wannan halittar.
Ko saboda kala.
A'a saboda kaza, akwai wata yarinya ta zo wurina tana son aure. Wallahi tallahi Alhaji Aminu, wani yaro ne ya gama karatun jami'a. Bai zauna ba sai ya buɗe wani wuri ya ɗan yi restaurant ana abinci kuma yana samu. Sai ce yana son aure. Sai na kira yarinyar ta zo ana magana, kunnuwanta ma guda biyu. Misali bari in baka misali yanzu in ce a Aminu, ka gane in Allah ya kai mu gobe za mu yi tafiya. Ka ji abin da na faɗa?
Eh, na ji.
To ita bata ji ba. Sai na ce mata in Allah ya kai mu gobe za mu yi tafiya.
Ke irin masu ɗan matsalan ji kaɗan ɗin nan kenan.
Eh, ta ce me ka ce? Sai ta haka ce eh haka take. Wai da ya zo muna magana ga ni ga ta a gabana, wallahi wai yarinyar nan wai kalan fatan shi ne irin yadda kai jikina kai yake. Wai fata ce bata fara fat ba. Shine kawai baki ita kawai shine bai mata ba.
Kalan fatan shi ne bai mata ba.
Fatan shi ne ta dan mata duhu duhu haka.
Ha! Subhanallah.
Fatan shi ta yi duhu duhu. Tana buƙatan ta ga fata fes. To yanzu wannan ka ce wai tana sa aure domin Allah.
A ba aure, ba ta shirya aure ba.
Na ce to ke kina son ki ga farar fata taimaki haske, ke ga ki kurma ce ma ai baki da kunnuwa.
To.
Ba kya ji.
To kowa fa in zai duba fa sai me yake so ne fa, kai kanka kana da abun da yawa da mutane ba su so, ba su da ra'ayin shi.
Ha'a. Yanzu wani ya fara karanta maka irin kalar matar da yake so, wallahi Alhaji Aminu mamaki za ka yi. Mamaki za ka yi wallahi. A yanzu haka. Wanda karanta mu Mustapha ni ina son mace ne mai kaza kaza wane ne iyayenta zama kaza. Wani yaro na gaya mu ɗazun wai yana so ya samu mace mai tarin kuɗi. Sai ita ma hukunci ce za ta aure ka.
A to ya ce yana son matan da zai je ya zama bawa kawai shi kenan.
Su saboda haka idan ba mu cire wannan lissafin ba na tunanin a'a kaza a'a kaza, za mu zo mu yi nadamar da ba za ta yi mana amfani ba. Amma idan kika riƙe Allah sai Allah ya zaɓa maki mijin da baki zata ba.
Sosai.
Idan ka riƙe Allah sai Allah ya zaɓa maka matar da baka zata ba.
Sosai.
Macen mutunci, ku yi rayuwa ta mutunci.
Sosai.
Amma wannan zaɓe-zaɓen mu fara kallon abin da addininmu ya gaya mana. Zan waiwayi magana ne a baya saboda ka san muna tare da ustazai, wani zai ce a ai Mustapha ya ce kaza, magana aure, magana namiji na da iko da kaza da kazansu. Wasu kasi tunanin a muna so ne wai mu nuna mace ta tabbata ce miji. A'a, muna gaya maka a matsayin ka na namiji a gida, jagoran gida, kana da matakan da aka baka da zaka ɗauka, ba irin mazan da ake magana ba da ke yanzu akwai wani kwanaki da ake magana, mata in ya riƙe ta ya fara jibgace da katako. Katako wannan plank na gada da ake, wallahi Alhaji Aminu haka zaka ce ta dinga zubar jini
Eh. Subhanallah.
har a gabanta jini ɓarre mata yake duka.
Da katako wallahi.
Sai ki samu wata jaka.
Wallahi. Akwai wani kanin ta soja ne ya ce, wai anti, me yasa ke mana wannan abin? Sai an zauna mai ce wai ke ayi haƙuri a koma ba a dai zauna ka a taba shi. Ya ce kai barin gaya maka, wallahi tallahi zan zo gidanka, wallahi da frame ɗin ɗakinka na ƙofanka, wallahi shi za mu duro ɗakinka gaba ɗaya in ka sake dukanta. Ya ce ni ban saka ba, a dai shirya mu koma gida. So mafi akasari kuma idan ka ga mace a wannan yanayin, ga tana cin ɗan karen kashi, tana haƙuri, tana daurewa, to akwai shi kuma ɗan ƙoƙarin da ke mata inda maganin ma a baya ɗin nan yau yana ɗauke mata biyan buƙatar.
Tana gudun in ta ban nan ba ta samu irin wannan ba.
Ba ta samu ba. Ba ta samu ba. Ka fahimta? To ire-iren waɗannan abubuwan akan samu watan tasgaro. Ka san mun yi wannan magana da baya, shi da maganar ma da ban kawo ba, wadda kusan na samu kiraye-kiraye, har yanzu ina samun kiraye-kiraye akan maza su tsoron Allah. Alhaji Aminu, maganar da muke ɗin nan da na shigo da ita a wannan gaba yanzu na maganan cewa matakila da yake dukanta, wannan biyan bukatan da yake mata ne yasa ba ta kallon wasu abubuwa na illa take komawa. Wallahi tallahi Alhaji Aminu, akwai wata mata ta sa jikina ya sanyi kamar kwana 3 tana kallon wannan shirin. Ta kira ta ce, Mustapha, ina so ka taimake ni don Allah, na shiga social media, ina mata aure ce, ina neman kawali da zai haɗa ni da wanda zai kwanciya da ni.
Subhanallah.
Mijina zai banne ya tafi wata 7, wata kaza, wata kaza, bai damu da ni ba. Tana gaya mun, nace subhanallah, nace to ki haƙuri, Allah mai waya abu magana a WhatsApp da ke. To ko ta magana ni ban gani ba, ko kuma ban duwa ba, amma yan take magana cikin fushi da tashin hankali, wai har tana ta neman kawali.
Subhanallah.
Kawali.
Subhanallah.
Ka gane magana? To me ke jawo wannan matsalolin, Alhaji Aminu? Ku mazan ku gyara mana. Yaya za ka tsallake matarka ka tafi wata 7, wata 8, kuma misali kana Kaduna ka shiga kana Kano ko kana Abuja ko ka shiga Lagos, wata 8 ka ban matarka a gida?
Shi kuma na ce na biyan bukatan shi.
Wasu mafi akasari kuma ba su kama kansu ba. Bai kama kanshi ba. Yana Lagos ɗin ko yana Abujan ko yana wuri kaza. A'a, ma ba nan kwanaki wani ya ɗauko hoto ba, ya turo matar shi hoto. Wani irin hoton na sauka lafiya, gani ina gari kaza, waye waye, ya ɗauki hoto aka turo matar shi. Wallahi Aminu, na kamun Allah, da ya ɗauki hoton akwai madubi a gefe. Sai ga wani ta ɗauke shi hoton da flash ɗin kamaran da komai na wayan, ta ɗauke shi, ga ta a gefe tsirara. Ga ta a hoton cak.
Bai lura ba shi kuma.
Bai gani ba.
Aka na ɗauka kai shi Fuskan shi duba ko fuskan ta fito shi.
Ya ɗauka. Akwai wani madubi a gefe, ya ɗauko ta mata ga ta a gefe a cikin madubin tsirara.
Subhanallah.
Kawai ya aika mata.
Sai ce a madubi ne yake zagi. Shi kenan ba.
Waye zaga to?
A to ka san a to kamar wani da ya zo kyamara ta kama shi, gashi gashi, ya ce a kyamara na ƙarya Wato ban ta madubi kuma.
Eh, ƙarya take wai. To kamun Allah ne. Jiya ina Tudun Wada a zaune, sai wani yaro saurayi ya kai zo ya kawo ƙara wajen wasu 'yan sanda cewa wani ya mare shi. Sai ya kawo ƙarar wancan da ya mare shi. Sai 'yan sanda su ce to zauna a nemo wancan ɗin. Da ya zauna, ni dai ina zauna ka a gefe. Da ya zauna ana magana, ashe ba a yi minti 30 ba, baban yaron da ya zo ya kawo ƙaran an mare shi, baban shi ya kawo ƙara cewa yaron ya zagi baban.
A'a.
Baba ya kawo ƙara cewa ɗan shi ya zage shi. Ba minti 30 ba sai ga ɗan ya kawo ƙara wani ya mai duka.
A'a. Sakayya.
Ana zo sai ɗan sanda ya ce, "Ah, ni dalilin sa ce ka zauna ne, ɗazun baban ka ya kawo ƙara ka zagi babanka." Na ce, "Ah, ka zagi babanka?" Ya zagi baban shi ne. Ce to a kira shi wanda ya dukan yadda ke shi. Da ya zo muka ɗauki kuɗi muka bashi, mace to wannan tukuici Allah ya saka maka da alkhairi. Kai abin da Sakayya ce.
Sakayya. Shi ne ke zamanin za a hukunta shi.
Eh, muka ce ga wani, Allah ya saka maka da alkhairi. To kaga a cikin gaggawa sai Allah ya hukuncin sa.
To ai kamar labarin da tsohon nan ya zo ya bayar ɗin nan, wasu suke ganin kamar abin ba zai yiwu ba. Wai ɗiya ta duki babanta haka da sauransu. Ka gani?
Alhaji Aminu, magana ta farko ne ɗazun cewa mutane su yi da saurin ƙaryata abin da ba san da shi ba. Duk abin da baka sani, bari in baka wani misali. Wata ran ina zaune a ofis ina. Wani mutum ya zo ya same ni. Musulmi Bahaushe. Muna fira sai yana ban labarin matar shi sun rabu da ita. Akwai 'ya'yan shi a hannunta kuma suna hannu, akwai babban 'yan shi mace. Ɗawainiyan karatu da komai yana yi. A nan cikin garin Kaduna.
Yarinya ya sa mata masu sunan mahaifiyar shi.
Mm. Eh.
Har ya sa mata wani suna mai daɗi haka.
Allah sarki.
To ta girma yanzu yarinyar. A harkokin shi da yake yi, tana zo aka zo magana aurenta, harkokin shi sun taso, irin ya je siyan ko mota ne nan wajen Rigacikun, ya aka yi aka yi, sai caraf 'yan sanda suka kama shi.
Mm. Mm.
Amma an riga an sa bikin 'yar.
Mm.
Ka fahimce ni? An sa bikin 'yar za a yi.
Mm.
Wannan magana mun yi ta a rediyo da yawa. Shikenan kamun da aka yi mashi, kafin ka ce wani abu sai gashi a Lagos.
Mm.
Aka ajiye shi, ba amma saurare shi ba, ga biki ya kusa na yashi na ita wani baba ya tashi.
Daga Kaduna kawai sai Lagos.
Sai Lagos. Kafin a tashi a wata magana sai bayan wani tsawon kwanaki.
Mm.
Sannan bayan kwanaki ne aka fito da shi ake tuhumar shi, ana tuhumar shi ne da wasu kayan provision.
A'a.
Ya ce ni mai ɗan da provision ma wanda in gashi a shago in siya. Ni harka ta harkar mota ce. A taƙaice da an yi kamun da ba daidai ba.
A'a.
Yana can a tsare wajen kwanan shi 40 da wani abu, ya bugo waya gida ya ce da Allah ga abin da ya faru, amma wannan auren da yashi yana buƙatar ya shaida auren babba yashi.
Mm.
A ɗaga bikin. Aka ɗaga biki. Bayan ya dawo aka sa lokacin biki.
Mm.
Wani sabon lokaci.
Mm.
Yanzu a sa bikin tun da gab da azumi, aka yi azumi, idan aka yi sallah juma'a, to in juma'a ta zagayo a ɗaura aure.
Mm. Mm.
In aka yi sallah Alhamis, in juma'a ta zagayo a ɗaura aure. In aka yi sallah Laraba yau, in juma'a ta zagayo a ɗaura aure.
Mm.
A yi haƙuri.
Mm. Mm.
Shi kenan aka sa biki aka. Ana haka kuma kafin lokacin carab sai aka kama shi kamu na biyu.
A'a.
Shi ma kamun da babu gaira babu dalili.
Wani kes daban kuma shi ma.
Eh. Aka ji wai ana tuhumar shi da bindigogi.
A'a.
Aka kai shi can wurin ajiyan wa'annan masu laifukan.
Eh.
Baka tsine ne ran shi ɓaci dinga zindima ma shugaban mazagi.
Mm.
Ya ce ni ina da jarin wa'annan bindigogin guda 10 kaza, wai AK-47 ne ko guda ake nema nishi. Ya ce ina da jarin sun tsaye na ba kai na wahala, ina sai da mota ina samun ina bin karamar riba.
Mm.
To yana wannan wani a tsare shine uwar yarinyar da wani alƙali har da ɗan sanda wai aka je aka same shi a wurin, wai a inda yake a tsare a wannan wurin ya ɗaura mai yarinya aure.
Mm.
Ya zindima ma alƙalin ashar. Wallahi alƙali ce ni kake zagi, ce an zage ka.
Ka ce mutanenmu ne.
Ya ce ni in ma ka kama ni daga inda kake, inda zaka kai na gidan yari bai kai inda nake a nan cikin masifa da ke ciki ba.
Gaskiya.
Ƙarshe ka ji wani ikon Allah da aka tashi shi kotu, wai sai aka sha matsayin an kama shi a yawon dare.
Kuma aka canza kes ɗin.
Eh. Bai san me yi ba, kamar wasu ke bibiyar shi.
Irin wai su dai kawai kana dai a ce ya tafi free ne kawai gaba ki ɗaya, bar a rage ƙarfin laifin kawai.
Ka fahimci magana? Eh. To a haka dai kaga aure na biyu zo biyu ba.
Mm.
To angon da ya ga haka sai kawai je auren shi ƙyale yarinyar. Ina so ka riƙe wannan maganan.
Mm.
Kuma ka dawo ɗan ba da na sa a baya kafin ci sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mm.
Ni da uban take mu wannan magana. Bayan ya mijin ya haƙura, ya angon ya je auren shi, sai yarinyar nan
Mm.
ta kira babanta a waya.
Mm.
Bayan ya dawo dai a cikin natsuwa tunanin a sa lokacin aure, sai ta kira baban a waya. Kira a waya. Hello daddy, ya ce a wance kaza kaza kaza, ta ce ba daddy ka kashe min aure hankalinka ya kwanta.
A'a.
Sai ce a kamar yana kashe miki aure hankalin ya kwanta bayan duk abin nan da ya faru, kina sane kin san abin da ya faru da ni. Da labarin gaya maka in je kenan.
Mm.
Tsakanina da kai Allah ya isa.
Subhanallah.
Allah ya tsine maka albarka.
Ubanta.
In Allah ya ba za ka gama duniya lafiya ba.
A'a.
Ta kira baban a waya ta gaya mashi wannan maganar.
Subhanallah.
Wannan sai ka ce ƙarya ake gaya maka? Ka bince wannan magana?
Kai.
Baban sai da ya gama ji ya shiru, ya gama nazari, sai ya ɗauko wayar shi, wallahi billahi har text ɗin sai da ya kawo mun. Sai ya rubuta wance, ya kyata wannan suna na girmamawa na uwar shi.
Mm.
Ya ce kin kira ni a waya ba saƙo ba, bakinki da kunne na kika ce min na kashe miki aure, alhalin kin san na shiga. Kuma na yi ƙoƙarin ƙara jaddada miki abin da shiga, amma kika tsine min albarka. To ga ansa. Ni ma tsakaniya da ke Allah ya isa. Kuma ni ma tsakaniya da ke Allah ya tsine miki albarka.
To sai ganin nawa zai fi ƙarfi.
Kuma in Allah ya da ba za ki gama da duniyar nan lafiya ba.
Mm.
Wallahi tallahi Aminu, ina karanta text nan sai da na zubar da hawaye a gaban shi. Na ce mashi Alhaji, ya ce eh, ina so roƙe ka wata alfarma.
Ya ce Musa ba alfarma ka. Na ce a'a, ka yi haƙuri. Ka yi mun wannan alfarmar domin Allah. Ka taimake ni da namban yarinyar na taka. Ya ce in bar maganar nan. Idan shi na ƙwalla.
Abin da zafi.
Da roƙo da magiya da Allah, da roƙo da roƙo da ƙirban namban yarinyar nan tashi. Na ce alhamdulillah. Na kwantar mai da hankali, na ba shi haƙuri. Alhaji Aminu, na kira na a waya da sai na bata cikin dare. Kaga dama na san magana aure ki damunta. Na kira ta a waya. Ni ma na kashe murya. Hello, ina gajiya? Ina gajiya, lafiya lau. Suna ce suna na Ibrahim, daga ina? Ibrahim daga Kaduna kaza kamar. Na samu na lallaba ta, lallaba ta, ta gaya min inda take, har ta gaya min inda take. Ƙarshe ma dai likita ce. Na je na same ta. Muka zauna ni da ita sai Allah office ɗinta. Tana mamaki, to ina na samu number ta, aka yi kaza kaza kaza. Na zauna. Mun fara magana, mun fara magana ta soyayya. Na ce ke bari mu yi ta a buɗe. Na zo gabanki ne saboda kina cikin bala'i a rayuwarki. Kuma ƙarshen rayuwarki in kike wasa wallahi sai kin yawo tsirara.
Bala'i ya tunkaro ta.
Kin ga wannan kayan jikinki in kike wasa wallahi sai kin yawo tsirara. Mahaifinki wanda ya haife ki, uban da ya haife ki ya kawo ki duniya, kika buɗe baki kika ce Allah ya tsine mashi albarka. In Allah da ba zai gama duniya lafiya ba, in Allah ya da kaza, shi ma ya maimaita miki kalamanki ya maida masa akanki. To wannan furucin guda biyu kina tsammanin wanne ne zai tasiri? Kana ji wannan magana malam? Na dinga kotun mai yarinya na ayoyin Alkur'ani. Ina ta jawo mata ayoyi, ina nuna mata hukunce-hukunce. Yarinya nan kalma take a tafin hannunta. Qur'anin ɗungurungun yana ta haddace Qur'ani ita ma.
Ha? Ba abin da bata sani ba.
Ta haddace Qur'ani a kanta. Wai tana gaya min ta san right ɗinta. Ta san right ɗinta.
To wannan wani suke zuga ta kenan ko?
Na gano masu gata daga baya. Daga baya dai da ta ga dai hujjoji na sun fi nata. Sai ta gamsu akan za mu je sai ta ba mahaifinta haƙuri ta nemi gafara. Alhaji Aminu, muka zo da yarinyar nan, na kira mahaifin muka yi magana, akwai wani abokin shi a waya. Ah, ai mun ce da Allah ka ga magana banza malam, yakka ce abokin baban ne. Na ce ina roka cikin wannan magana, idan baka sulhunta wannan magana ba, na ce me naka a ciki?
Ka san wasu mugaye ne, mugaye.
Na wawwatse shi na gaya maka.
Su kai shi su baro.
Na roƙi uban. Da uban ya zo ofis ina, yana shigowa da ya ganta kawai sai ya juya, na zo na kamo shi, na ce Alhaji, dan girman Allah ka yi haƙuri. Dan girman Allah ka yi haƙuri. Muka zo muka zauna. Na yi ƙarya ta fi 70. Yarinyar nan ta ce ba ta san ta maka wannan maganan ba. Ta ce mun ba ta da sukuni. Yarinyar nan kaza. Abin da zai baka mamaki, ina wannan ƙarerayin na neman maslaha. Ita na zaune a ƙasa, shi na kan kujera haka. Bai kallanta, ni ina kallanta saboda kamar misali inda nake ina zaune a haka. Ita tana can haka ina kallanta, shi kuma yana nan shi ma yana kallo na. Amma ta zaune a ƙasa. Bai kallon fuskarta. Ina magana ko ta tona hararen shi haka, ta tona haka haka.
Ha, duk da hakan.
Wallahi, wallahi tallahi. Tana ta harare shi, tana murguɗa baki. Akwai ta baƙuwa na yi, tana zaune tana kallon ta baƙo ita ma. Na je lallaɓa je na samu ya gafara, ya ce to ya yafe mata. Na sake roƙon alfarma cewa wannan text ɗin da ya nuna mu a wayar shi, don girman Allah ya goge shi. Ya miƙa mata waya da hannun shi, ya ce ta goge da hannunta. Ta yi deleting wannan text ɗin. Na ce alhamdulillah, aka yi addu'a. Na samu na sallame shi, yana fita ne mata raga-raga. Har mu zo muna magana kina murguɗa baki kina hararar shi. Ka gane cewa fa wannan maslaha da na yi ba.
Ko yaya ma ya fi ƙarfin a mishi haka balantana mahaifi.
Sulhun da nake ba ita ba ta shi wannan sulhu ba. Bayan mun gama wannan, bayan kwana 2 har ta hau iska. Duk mu gama wannan abun, wai sai ta hau iska. Ni kuma ta ba sai ni kuma na isko ita iska da ni isko kai gare ni. Ta gane cewa shi isko kai na masu ne mata kace kace, bari in gaya maka. Daga baya dai ta tafi, bayan kwana 2 me ta zo zuwa gaishe ni. Ta zo da wani ustaz. Wallahi malam, gunin ban mamaki. Ustaz ne iya ustaz da suka zo da ita, ina ga suke ziga ta.
A'a.
Watan ka gane Malam Mustapha? Ka san za a kira da ainihin ka'ida Mustapha ba Mustapha.
Eh, eh, Mustapha kaman su Usman ya ce Osman.
Mustapha. Ya bi logatul Arabiya. Ya. Ayawa Othman.
Ottoman.
Yawa. To Mustapha bi ma'ana zaɓaɓɓe ne shaida ba.
Eh, wani abu ne yana ba sauraro na yanzu Shagari, ba ma Usman ba, Shagari.
Eh.
Wani kira shi Usman, shi a ba Usman ba, Ottoman ne.
Othman, yawa da.
Ottoman ne ce malam Usman muka sani.
Eh, za ka yi tattawa da wani ba.
Eh.
Wata yarinya ce ta zo na wata shekara, wai ta zo samu mata aiki. To ƙarshe dai ma ba aiki ta zo ba ma ni take so.
A'a.
Da muka je na anshi soyayya ni ma, sai na ga yarinya ashe mahaifinta ma ni shi karanta da ni a primary.
Allah sarki.
Sai ta ce ma ai ta yar wane ne, ce a subhanallahi. Tana gaya min wannan magana lokacin ina aiki da Africa Magic Hausa. Tana gaya min ko take nan neman mata aiki a wurin.
Eh.
Ya rasu mahaifin nata.
Allah shi ƙanshi.
Da na je kuma amin Allah, na je wurin mahaifiyar kuma mahaifiyarta kuma mun yi primary tare.
A'a.
Kaga tuwo na mai na.
Eh.
Yarinya kuma tana so na. Kaga zance ya ƙare.
Eh.
Ranan ba zan manta ba, ana gobe babbar sallah. Ina wani program haka a TV da dare, ta ce maman na son gani na. To na taso daga wurin aiki haka zan dawo, sai daga dare yayi, tun ina fara 10 gama 11, nace to tun da dare yayi mu bari gobe. Ta ce a dai in zo. Sai na zo gidan wajen 10 da wani abu. Ina zuwa mun gama magana, ta gaya min saƙon mahaifiyar, na ce mata mu bari sai gobe zan zo in ga maman. To a zauren gidansu tana gama zan juya da mota haka, sai na ji a zauren tana cewa irin ta ɗaga murya ta shiga, dama muna magana kamar hankalinta baya jikinta.
Jikinta.
To tana shiga zan ɗan juya haka da mota ne, tana cewa na me kake hana na sakewa, kana nan walwala. Na ji wani abin da kunne na iyaka abin da ji kawai kenan, sai na juya na wuce.
Baka san da wa take ba.
Da na je sai na kira ta, na ce ita fa, ta ce a ina ce mata ɗazun na ji wasu maganganu ban ji daɗin su ba. Sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta kashe waya. Na ƙara kiranta, na ce Amina, ina gaya mun me ke faruwa. Ta ce duk abin da ake na ji. Na ce na ji. To in gaya mata ɗaya daga cikin, ce in na gaya miki kaɗan daga cikin, ki gaya min sauran abin da na ji. Ta ce min eh. Me yasa kika ihu kina cewa dan me yake hana ki sakewa da walwala? Sai ta ƙara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe wai ya mun kace kace ce shi ya san ni, ni mutumin banza ne, har take tsayawa da ni, wai a wata unguwa nan ba duk ina da ɗaki da nake aje mata kaza kaza da sauransu.
Ha.
Sai ta gaya min wannan, sai ce to alhamdulillah. Na ce to gobe ki gaya mamanki a kira wannan saurayin ya zo gidanku, zan zo. Ashe wai idan ka zo ta wurinta zai bi ka da duka sai ya iske ka inda ke ni. Ashe da ya ganni haka shirin mu kamar wata bishiya ta rimi da muke ta tun wada rimi, ya gani him ba zan da ku ba.
Ok, ya ga cewa ba wato ba za ka da ku ba.
Shi yasa da ya gani haka shirin sai kawai sai bi ni wannan kazafin.
Ya bi ka da wannan.
To kuma da na gaya mata wannan, kaga ta tabbatar na ji. Na ce to a kira shi. Washe gari muka je gidan mahaifiyarta, daga gida zan tafi da guziri na da doruna ta mai kunne huɗu na sa a cikin wando. Muka je gidan, aka kira shi, ga uwarta a zaune, ga ta a zaune, ga ni ga shi. Ya aka yi? Na zauna na kalle shi, dama manufa ta mun zauna a gaban maman in riƙe shi in zane shi tas in mai bura ladabi.
Eh.
Na ce me ka san ni? Sai ce eh ya san ni. A ina? Wai a TV. Na ce a TV, ma'ana sani na ido, wai a shi bai sana ido ba. Amma ai ka ce ina da ɗaki a wuri kaza, wai a shi bai faɗa ba. Ya dai gama ƙaryata kanshi. Me sunanka? Wai suna Dolhat, Dolhat. Na ce kai malam, sunanka Tsalha. Mama, sunan wannan Tsalha, sunan ainihin gina Tsalha ne. Kaka wani wai wa Dolhat. Na zare dorina na ce wallahi darajar da ka ci ɗaya, saboda duk abun da muka yi na wurin ka ta kanka.
Yauwa.
Sannan Allah ya ce wale afu wale yasfahu, sai ya karasa ala tuhibuna ay yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Nace Allah ya ƙwace ka da ka ji tsabga. Ka bayyana wannan magana? To ka gane wasu haka suke. Mutum ya zo yana neman yarka ya kaskantar da ita, ya wulaƙanta ta.
Kai.
To barin kowa maka na wacce yarinyar. Wai wannan Ustaz ɗin sai ya zo ya same ni, wai yana gaya min cewa ai ka san Malam Mustapha, watan babanta yana da kafiya, yana taurin kai. Da ce yanzu malam kana so ka gaya min wani yarinya tafi mahaifinta gaskiya? Tafi mahaifinta gaskiya? Ba za ku gaya ma yara gaskiya domin Allah ba, su yi ma iyayensu biyayya, su mutunta iyayensu.
To ai cutar da yaran suke, ai suna tura su wuta ne su ba su sa su rai.
Wace irin soyayya ce zaki so namiji fiye da ubanki ko uwarki?
Kai.
Wani zai auri wata yarinya, uban ya ce baya so, Amma zai ba da yarinyar saboda ni. Na ce a'a baba, kada ka ba da ita saboda ni. Ko ka ba ita domin Allah da yadda ka ba da, ni na fi son haka kawai, ko kuma a fasa auren.
Gaskiya.
Sai yarinyar ta kira in ba ta shawara. Na ce shawara da nake so in baki shine ki bi umarnin mahaifinki.
Shikenan.
Domin wannan da zaki aura, sanin ki da shi duka bai wuce wata 3 ba. Wannan ko tun kina jaririya kika buɗe ido kika gan shi, shi ki duniya. Saboda haka ki ma mahaifinki biyayya. To abin da nake so su gane kenan, wai kana ce ma yarinya wai a wai ubanta da kafiya?
So da aika wannan zagin su a ganin su yayi kenan.
Ba laifi ba ne. Eh, ba laifi ba ne.
So yana da kafiya.
Za ta ko ta ga zagi. Mun sha maganar nan mun maimaita ta, duk ɗan da ya wayi gari bai mutunta uwa da uba, bai karamta su yadda Allah ya sa shi, wallahi ƙarshen shi ba zai kyau ba. Wallahi ƙarshen shi ba zai kyau ba. Ka mutunta iyayenka, ka girmama su, ka ba su daraja da Allah ya ba su.
Kuma an sa ga wancan bidiyon dattijan nan da aka sa wasu suke neman su ɗaura mishi laifi. Ko da giya yake shi a gidan giya yake, ko da bai da hankali, a ce yawo ya wuce a ce yake, kai a matsayinka na ɗan shi ko a matsayinki na ɗan shi, Allah ya ce kada ku ci da su.
Wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima.
To ban ta ce a wai maybe bai kama kanshi ba, ba wani magana kai ko da ba musulmi ba ne.
Ha'a.
Ban tana a ce a kama shi a shaƙe abin nan da sauransu. Sannan wani har ya nemi kan cewa wai ai yana kai ko ma me yake ma.
Ko me yake? Yanzu bari baka wani misali. Akwai wani tsoho, Allah ya gafarta mai, ya rasu.
Mm.
In yana magana sai ya baka dariya.
Mm.
Yana ba mu labari, yana tuka wani hakimi ne. To akwai wani taro da ake irin na ƙarshen shekara can wurin kudancin Kaduna haka.
Mm.
To hakimin ya tafi.
Mm.
Tsohon shi ke tuka shi, shine direban shi.
Mm.
Tsohon yana ya ce kai, ya ce yaro, aka yake magana, ya ce kai yaro, ya ce yaro ni daga duniya. Ya ce yaro na tuka hakimi a mota muka je taron nan yaro. Ya ce wallahi yaro kayan daɗi, ya ce yaro Allah ya yi da kwalaba. Ba ba da kwalaba. Ya ce wallahi ba yaro ina da kwalaba.
Mm.
Wai suna wajen taron kawai sai hango kayayyakin zaƙi akan tebur, high table.
Eh.
Shi yana gefe, hakimi na zaune haka.
Mm.
Ya ce wallahi yaro in na kai hannu zan ɗauka, sai hakimi ya balla min harara.
Ah.
Sai ya ɗauke ido kamar ban gani ba.
Mm.
Ya ce wallahi yaro da ɗauko ta mai zaƙi na kafa kai na shanye.
Mm.
Can yaro ina gama sha sai da wata mai kalar cakulan.
Mm.
Wai wata mai kalar cakulan. Ashe duk giya yake sha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bai sani ba.
Hakimi kuma sai hararar shi yake yi bai gane ba.
Mm.
Ya ce sai ɗauke kai na kamar ban gani ba.
Shi ya zo ka yana son ya hana shi jin daɗi ne kawai.
Ya hana shi. Ya ce wallahi yaro na ɗauka sai in kafa kai kwalkwal sai ya shanye. Ta yi mun daɗi sai in ƙara. Sai da ya shaye nas.
Mm.
Malam kawai baba ya bige.
Ha.
Ya ɗaiɗai. Kuma daga can garin shi ne tuƙa hakimi su na gida.
Ah, to fa.
Can aka tashi tafiya, kowa tafiya, aka ce wannan baban wa ya zo da shi? Hakimi ya ce shi ne direban shi ne.
Mm.
Ya ce wallahi tallahi yaro na ga alfarma giya. Ya ce wallahi tallahi hakimi ya tuka shi.
Ah.
Wai bayan ya gama shan wannan giyar, bai san giya bace ba.
Eh. Mm.
Shi kar bai san giya bace sha.
Eh.
Ya ji mai wada kal mai kal cakulan.
Mm.
Sai ya hango ta tsatsama fura.
Mm.
Da ya ga tsatsama fura nan ce sai ya ɗauko ta. A faras a wani katon daro haka.
Ita ma. Eh.
Sai ya ɗauko ta ƙato farar leda.
Eh.
Sai ya zuba farar nan sai ya ɗaure. Misali kan mu ce leda pure water nan, jaka pure water babba haka, sai ya juya fara cikin, sai ya ɗaura bakinta, sai ya je sa buɗin mota.
Eh. Eh. Ha.
Can bayan ya sa farar ya ci gaba da shan wannan abun, hakimi ya harare shi. Ya ce wallahi yaro sai kan ban gan shi ba.
Mm.
Can da suka gama sai aka kama baba, aka kama kama aka sa shi a bayan mota.
Mm.
Hakimi ya cire rawani ya sa a gefen mota, ya cire babbar riga ya sa daga shi ya tuka mota.
Ta da shi zai tuƙi. Mm.
Ya ce wallahi yaro na ga alfarmar giya. Ya ce wallahi ka nice akwai hakimi ya tuka ni. Ya ci suka kamo hanya.
Mm.
Hakimi ya ce ana tafiya ana rana ne dama ranan.
Mm.
Ya ce wallahi yaro muna cikin tafiya sai muka ji dam. Hakimi ya rude ya samu ya fakin mota, aka rasa me. Ashe tsatsama farar nan ce ta baya ta kumbar ta
Ta kumbura ga zafin rana, zafi da sauransu.
ta dam.
Fashi a cikin boot.
Hakimi ya leƙa ya ga bayan mota nan dama dama da fura.
Ha.
Ya ce wallahi yaro ina kallon hakimi ina kyafta mai ido. To abin da ya faru, da hakimi ya tuka mota ya zo har ƙofar gidan mutumin.
Mm. Mm.
Ya kira matar shi da yayan, ya ce to wannan kar ku bari wannan magana ta fita.
Mm.
Taron da muka je kwaɗayin shi ya jami'a ya sha abubuwan da bai saba sha ba.
Mm.
Saboda haka ku kama shi
Eh, a natsar da shi, a kulle shi haka kar a bari ya fito.
a shiga da shi gida. Ya ce wallahi tallahi yaro suka kama ni aka shiga da shi gida.
Ya ce wallahi yaro, na fi sati 2 ana koya mun tatata. Ya ce wallahi tallahi yaro, gaba ɗaya jiki na ba ƙashi. Ya ce duk jiki shi ya zama tsoka. Ni da ya taka ya ji lubus.
Kai.
Ya ce satin shi 5 akwai mai tatata. A riƙe nan, a riƙe nan, ana koya babu tatata. Ya ce wallahi yaro, ina buɗe fuka-fukai sati 2 ana koya mun tatata. To muhalli shahid a wannan magana, a wannan labarin, kaga 'ya'yan sun rungume shi a wannan yanayin, ba su ce tur da babanmu ya sha giya ba.
Ka gani.
Hakimi mai uzuri, kwaɗayi ne, saboda ya ga abubuwan da yake ganin cewa kaman kayan abin nan ne. Ka fahimta? Yaran suka riƙe shi a haka har ya samu lokaci ya dawo cikin hayyacin shi, sai ya fara kuka, ya tambaye me ya faru.
Da sarki.
To saboda haka irin mun yi tafiya wata shekara, na je Senegal. Su ma sa irin wannan kayan shaye-shayen da baka san irin shi ba. Na taɓa zuwa ne wani ƙauyenci, na baka labarin tafiyan da nake, wani tafiya buɗe ilimi, na je wani shago na ga wani abu ya ban sha'awa. Abin kamar madara, an gyara shi a cikin wata 'yar takarda mai kyau a fridge. Sai na siya, na sa wata riga shadda haka, da na siya abin haka yana ɗan yawa, sai na sa a cikin aljihuna a cikin takardar. Ban san me ba, da na gatse shi na ji ba zaƙi. Ɗan gishi gishi haka na misa shi na misa shi aljihu, na ɗauka madara ce. Ranar da safe na siya, to yana aljihu na, ina ta ɗaukar report in yi nan in yi nan, ashe bota ne. Bota ne a shaga sai da shi yana cikin fridge. Ka gane, in ka siya ya ake amfani shi ni ban ma sani ba. Sai na siya na sa aljihu. Can da rana ta fara ɗagawa, ya ji zafi, sai ya dinga narkewa.
Yana bi maka jiki.
Ya mun naso gaba ɗaya, akwai kuɗi a cikin aljihu duk kai da malmala su.
Subhanallah.
Shi ma wannan ya zama report. Ba ƙauye ya zo Senegal ya sai bota. Ka gane magana? To abin da nake so ka gane, a wannan kayayyakin shaye-shayen sai wani tsoho a cikin tafiyanmu sai ya ɗan ga wani abu mai zaƙi, sai siya sai sha. Bai nuna ma kowa ba, shi giya ce. Malami ne. Sai ya gaji yana cewa kun san ita ƙarya ba ƙaramar 'yar Allah ba ce. Cewa anya malam, ka ji kun ji malam ke faɗa kuwa, wai ƙarya ba ƙaramar 'yar Allah ba ce.
Subhanallah.
Kai akwai magana. Ƙarshe dai malam ya dinga riƙe kwalban nan yana buɗe, ana buɗe aka duba kwalban giya ce.
Subhanallah.
Saboda wannan ma ya zama ƙalubale, inda ka je baka san gari ba an ce saurara daka. Akwai abin da za ka rubuta halal, wani an ce kaza, in baka sani tambaya.
Kuma lokacin ka gani, ban katse ka ba, na taɓa zuwa wani shago nan, abin nan supermarket ne haka. To na ji da yake kaman ba su da wuta ne, irin wutan da babu haske sosai. Haka sai na duba ina so in sai exotic. To sai na ga wannan shi ma na roba na cikin abin nan, wannan kwali ne haka. Shi ma kamar exotic ɗin haka. Kawai sai na ɗauko ba tare da na karanta ba. So da ya gani na gani ne, ai to ke unguwan sarki ne nan, unguwan sarki ba.
Nan, wani abu da ba
Ai ba za a zo a ce za a sai da alcohol a wurin ba haka da sauransu. To inda Allah taimaka, ita matan, ita cashier ɗin da zo ka biya kuɗi ɗin da sauransu. Ka gane, attendant da ke wurin. Sai ta ce, "Ah, kana shan giya ne?" Ce, "A ban sha." Sai ce, "Ai wannan giya ne."
Subhanallah.
Shikenan sai na bar musu, sai suka ɗauka suka mayar. Sai suka ɗauko mu wanda ya kamata in siya.
Aka baka.
Ne ce, "Me yake so?" Ne ce, "Exotic nake so." Shi sai suka ɗauko mu shi. To kaga ai sun taimaka. To aka aje masu hankali suka ga yanayin kamanninka. To kaga suka nuna maka kan cewa wannan abun ba irin naka ba ne haka da Lalle kawai ba sai zan tuka wannan mota a ce tun daga unguwar sarki har zuwa NPC.
Ba daidai Da ka je gida da bas. Ba za ka iya ba.
Kilomita kusan Kusan kilomita 20 fa.
Ba za ka iya ba. Ka gane, ba za ka iya ba. To saboda haka mutum ya tantance abin da zai dan ci ko zai sha, matuƙar bai san menene ba. Ka fahimta? A dan kiyaye wannan. Saboda haka kiran da muka yi a taƙaice gaban irin wannan matsalolin, 'ya'ya ku mutunta iyayenku. Na biyun su, matan da ke neman aure, ku yi aure domin Allah, ku cire maganan zaɓi da tunanin abin da ba zai ma yiwu ba. Sannan Alhaji Aminu, muna gab da tashi, zan ƙara godiya da fatan alkhairi ga masu bibiyan mu, suna mana fatan alkhairi kuma sa ɗaukar shawarwari, musamman matasa da waɗanda suke aure, masu wanda suke istimna'i a baya, masturbation, suka gano yanzu akwai matsala, suka dawo sa ta neman shawarwari da mafita. Alhamdulillahi, da matan da suke neman taimako kan abin da ya shafi mu'amalarsu da mazaje na ƙaurace musu. To wannan abin ina jin daɗin shi ƙwarai ƙwarai da gaske. Muna muku fatan alkhairi, Allah ya saka alkhairi kuma Allah ya bar zumunci.
Amin, amin. To Malam Mustapha, mun gode, da fatan mun ilmantu da tattaunawa da muka yi yau duka mu gabaki ɗaya. Za mu yi godiya ga wanda suke members ɗinmu, wanda yake suke subscribing A matsayin members. Sannan kuma muna gode wa masu abin nan liking ɗinmu da kuma sharing mana da kuma ƙara ba mu shawari akan duk abubuwan da muke yi. Su ma muna godiya gare ku, kuna ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sannan kuma muna ƙara roƙo ɗaya ga masu son su ƙara taimaka mana don mu ci gaba da kawo muku irin wannan shirye-shiryen. Akwai Super Thanks, za a gan shi daga nan gefe. Dan Allah an ka taimaka mana shi ba, muna roƙon an ka danna mana. Muna godiya, Allah saka da alheri. Sai mu haɗa wani shirin.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.